Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 8. Amma na ji daɗi, yanzu zan yi wa babanta magana, in ji Abba. Wani sanyi Ayan ya ji a cikin ranshi. Abba yaushe? Ayan ya tambayi Abba. Da uwa Abba ya yi mashi, ina ruwanka, kai dai ka faɗa min. Miƙewa Ayan ya yi, Umma sai hamdala take dan ba ƙaramin son Ihsan take ba. Ta ɗauke ta tamkar 'yar da ta haifa, ta ɗauki Ihsan. Na ji daɗi wallahi. Oh, gaskiya na ji daɗi da Ihsan za ta zama cikin family ɗinmu, in ji Umma. Ni ma ba ƙaramin daɗi nake ji ba, duk da na san halin yarinyar nan ba na yaba da natsuwarta. Ga gaida manya, kai alhamdulillahi, shi ma Abba ya faɗa. Ayan wanka ya shirya cikin nice and lovely dress dan daga masallaci zai wuce gidansu Ihsan. Ita ma Ihsan wanka ta yi, alwala ta fito. Husna na zaune kan gado sai latsa waya take, amma hankalinta dukkan Ihsan. Amma babu wanda zai gane hakan. Dan duk wanda zai ganta zai yi tunanin wani abu take. Ihsan buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko wani Arabian gown blue. "Babe, ya kika ga wannan kayan?" Ta tambayi Husna. Da sauri Husna ta ɗaga kanta kamar bata san abin da ke faruwa ba. "Kai, sun yi kyau. Kamar wanda Mom ta siyo mana ko?" "Eh mana. Me za ki yi da shi?" Ta tambaye ta. Murmushi ta saki. "Sawa zan, kin san mai ayan zai zo." He he, Wai mai ayan, Lallai za ki ga mai ayan. Husna ta faɗa cikin ranta, amma a zahiri ta ce, gaskiya ba ƙaramin haɗuwa za ki yi ba. Miƙewa ta, bari in baki turaren da grandma ta bani ki shafa. Idan kika goga, ta faɗa tana ɗaukar handbag ɗinta. Ihsan dariya kawai ta ta cire towel ɗinta, ya rage daga ita sai pant da bra, dan sun saba su tsaya gaban junansu haka ba tare da wata ta ji kunyar 'yar uwarta ba. Doguwar gown ta zurmuƙa, Husna ta ɗauko turaren ta shafa mata a jikinta. "Wow, wannan ƙamshin gaskiya yayi. Shine baki faɗa a grandma ta bani nawa ba?" Ta faɗa idanuwan ta limshe dan ba ƙaramin ƙamshin turaren take ji ba, kuma wani irin seduction scent gare shi. "In na koma sai in amso maki ai, wannan bari in baki shi." In ji Husna da ke ijiye wa Ihsan turaren kan mirror. Bayan ta gama sa kayan ta kalli Husna, "Babe, mu je ƙasa." Da sauri Husna ta girgiza mata kai, "A'a, mu zauna a nan tunda na san ba da daɗewa ba zai zo." Ta faɗa don ta san in sun je ƙasa plan ɗinta zai watse. Husna ɗauki system ɗinta ta yi ta buɗe wani sabon American movie da ta yi downloading. Wayar Ihsan ne ya fara ringing, da sauri ta miƙe ta ɗauko wayar. "My heart desire is here," ta faɗa tana runguma wayarta. Hararar ƙasan ido Husna ta yi mata sannan ta ce, Labbat, Allah ya sa mu a danshin ku," ta faɗa kamar da gaske. "Kar ki damu, naki sai ya fi namu, naki is special, shi yasa bai zo da wuri ba." Banza, ta faɗa cikin ranta. "Ba dai haka zaki fita ba?" ta tambayi Ihsan. Ihsan kallon kanta tai, "Ban yi kyau ba ne?" "Kina da kyau mana. Amma an ce in kina da kyau ki ƙara da wanka. So ki zauna ki tsara kwalliya, ni kuma zan sauka ƙasa in haɗa miki ruwan da zaki kai mashi," ta faɗa tana kashe system ɗinta. Kallon mamaki Ihsan ta yi mata, ruwan sha kamar wanda ya taho daga wani wuri mai nisa. Kallon ta Husna ta yi, ba dai baki bashi ruwan sha ba? Ta tambaye ta. "Ban taɓa bashi wani ruwa ba, amma ke baki yi ba wallahi. Ki gyara fuskar ki kafin ki sauko na shirya miki ruwan," ta faɗa tana ajiye system ɗinta kusa da handbag ɗinta. Ta ɗauki maganin damar yana a hannunta. Da sauri ta fita daga ɗakin, ita kuma Ihsan ɗin ta ɗauko makeup kit ɗinta ta shafa foundation da lipstick, wanda haka ya sa fuskar ta ya dinga wani irin glowing kamar wata amarya. Tana gamawa ta yafa veil ta fito. Husna kam tana sauka ƙasa ko falo bata shiga ba ta wuce kicin. Kalle kalle ta ta tabbatar babu mai kallon ta, sannan ta ɗauko lemu daga cikin fridge ta saida ta ƙara waige-waige, sannan ta buɗe ta zuba maganin da aka bata. Mom da Janna da sauran 'yan uwan Ihsan na zaune falo, amma babu wanda ya bi ta saboda ta zama 'yar uwa. Tana zuba ta girgiza shi sosai sannan ta ijiye kan tire, ta ɗauko tumbler guda ɗaya ta ijiye gefen lemon, ta fito riƙe da tire ɗin. Mom kallon ta yi, sannu da ƙoƙari, Mom ta faɗa mata. Murmushi kawai ta yi ta zauna tana jiran isowar Ihsan. Bayan minute Ihsan ta sauko, kowa na falon buɗe baki yana kallon ta. "Ina zuwa?" Mom ta tambaye ta, dan gani take kwalliyar ba na zance ba ne kawai. "Yaya Ayan ke kiranta," Husna ta faɗa. Miƙa mata tire ɗin ta Ihsan ta waje, ita kuma ta yi sama tana jiran result. Mom mamaki Ihsan take, har yau bata taɓa faɗa mata abin da ke tsakaninta da Ayan ba. Da ta tambaye ta sai ta ce babu komai. Ita kam Janna gani take kamar ta yi wa Husna ƙazafi, don yanzu ta san ba ta son Ayan, saboda babu alamar wani abu a fuskarta da zai nuna tana son Ayan. Ihsan fita ta ta hangi Ayan tsaye inda ya saba tsayawa in dare ya zo, in kuma da rana ne sai su zauna ɗakin baƙi. Baki ya buɗe yana kallon ta, don tun da yake zuwa wurinta da natural face ɗinta take zuwa, amma yau ta yi mishi kyau sosai. Tana ƙarasowa ya saki murmushi, kuma abin mamaki sai ya tsinci kanshi ƙamshin turarenta ya yi mishi, yana son shi sosai. "My princess, jibe ki, kin yi kyau, ko mu tafi yawo ne?" Dariya kawai ta yi ta ijiye lemun inda suke zama tare da cewa, "Na yi kyau ne ko?" Ta.
Faɗa mishi, shi ma murmushi yana kallon kanshi sannan ya ce, "Eh mana," ya faɗa yana zama. Ko kaɗan bai lura da abin da ta ajiye mashi ba, sai kallon ta yake kamar yau ya fara ganin ta. Hira suka dinga yi kamar yau suka fara magana. Sam bai ga lemun da ta kawo mishi ba, balle ya ce zai sha. Duk abin da suke a idon Husna da ta laɓe a jikin window tana kallon su. Har hawaye take, babu haske ɗakin su, babu wanda ya ganta. Ita dai kawai ta ga Ayan ya sha lemun. "Baby na, ji nake kamar in tafi da ke kawai. Gaskiya kin yi min kyau sosai," ya faɗa cikin muryar shi. Kawai da kanta tai kamar bata ji abin da ya ce ba. "Au, na mance, ga lemu na kawo maka." Sai lokacin ya ga Tiren da ke zaune gefen shi. Baki ya ɗan taɓe sannan ya ce, "Kin raina min hankali. Tunda nake zuwa baki taɓa bani lemu ba sai yau." "To ban sha," ya faɗa yana harɗa hannayen shi cikin hammatar shi. Dariya Ihsan ta yi, "Ayya, sorry babe, ka san me?" Ta tambaye shi, kai ya girgiza mata. "Wacce kace baka son ita ce ta bani shawarar in baka ruwa. Ni ban yi tunanin tunda muna kusa kawai ba sai na baka ruwa ba." Ɓata rai yayi, "Wato ba ni da darajar da zaki bani ruwa sai an faɗa miki? To wallahi ban sha," ya faɗa in a serious. "Sorry baby na. Ki daina kira na da wani baby," ya faɗa irin bai so ɗin nan. "Bari in zuba maka," ta faɗa kamar tana lallashin shi. Hararar ta, "Ban sha, please," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hannu ya sa ya ɗaga lemon ya kalle shi sosai sannan ya ce, "Ban sha." Ƙara cewa ta, "Me yasa?" "Ba na shan sweet drinks." Idanuwa ta zaro. "A dalili?" ta ƙara tambayar shi. "Saboda sweet thing make men weak. Tana rage mana ƙarfi." "Ƙarfin me?" ta ƙara tambayar shi. "Ƙarfin faɗa da ku," ya faɗa. Hararar shi kawai ta yi. "Yanzu ba za ka sha ruwan gidanmu ba?" "Ni ba ƙishin ruwa nake ji ba. Yanzu me ya kake so?" Matsar da kan shi ya kusa da ita sannan ya ce, "Ina jin yunwarki." Bai ida ba ta galla mishi harara. "Wallahi za mu ɓata da kai. Ga ruwa na kawo baka sha ba, sannan ga anyhow magana." Nuna kan shi yayi, "Ni ke anyhow magana? Kin raina ni wallahi, amma ba matsala, zan rama. Ko kuma ka rame ba? Za ki gani." Husna da ke laɓe jikin window har ƙafafuwanta sun yi sanyi saboda tsayuwa, kawai ta ga Ayan ya sha lemun shine farin cikinta, amma har ya ɗaga kuma ya ijiye bai sha ba. Nan hankalinta ya tashi. Tana kallon su ta ga ya miƙe, Ihsan na biye da shi, wasu zafafan hawaye ne suka fara zubo mata. Dukan bango ta fara yi tana kuka kamar ranta zai fita. "Wallahi sai na tsaida ku. Wannan nawa ne ni kaɗai, nawa ne ni kaɗai, ko baka sha wannan ba sai na tsaida wannan soyayya. Sai na tsaida ku," ta faɗa cikin wani irin kukan baƙin ciki. Komawa ta ta kwanta tare da goge hawayenta. Ta san ko mutum za ta kada ta yanka. She will do it for the love of Ayan. Rufe kanta ta yi da blanket kamar mai bacci, amma idanuwanta biyu sai hawaye ke bulbulowa. Har ƙofar gida Ihsan ta raka Ayan, sai kumbura kumbura take, wai ya ƙi shan ruwan gidansu. "Ka san ba zan sha ruwa gidanku ba duk ranar da na shiga." Dariya yana kallon yadda take tura baki. "Kin san wallahi ban shan irin wannan lemon. Kin san ni likita ne, to ina faɗa miki duk waɗannan kayan kwali da sauransu gaskiya ba na son su, ba su da kyau a lafiyar mutum." Hararar shi ta, "Ba wani, inda ba shi da kyau da tuni na mutu, saboda ba kwana ɗaya ban sha su ba." Bakinta ya riƙe, "Wato kin saba shan zaƙi ko? So idan muka yi aure ba za ki rinƙa sha ba," ya faɗa, ita dai shiru ta yi. "Na faɗa wa su Umma abin da ke tsakaninmu. Amma dai da fatan su Mom ba su ƙi ni ba," ya tambaye ta. Thinking ta riga ta faɗa musu, a hankali ta fara cewa, "Ai ni ban faɗa musu ba. Husna kawai na faɗa mawa." Kallon mamaki ya yi mata. "Me kike nufi da hakan?" ya faɗa cikin faɗa. Ɗaga kanta tai ta kalle shi za ta yi magana ya saurin cewa, "Ya za ki mai da ni ɗan iska? Wato duk zuwan da nake gidanku iyayenki ba sani ba, salon a ce wani abu ke kawo ni wurinki. Gaskiya ba kyauta min ba, in kuma baki so na ki faɗa min. Kar ki ɓata min lokaci." Ihsan shiru tai tana sauraron shi. Kuma ai at least ta faɗa ma mamanta. Yanzu ni abin da ke bani haushi shine Abba zai yi wa Dad ɗinki magana alhalin ke baki faɗa mashi komai ba. Ni dai ki faɗa min idan ba kya so na, ya ci gaba da magana da ita. Daga kai tai, "Amma ka fiye faɗa wallahi," ta faɗa cikin tsiwa. "Daga faɗin gaskiya sai ki ce na fiye faɗa. Ai ko babu wanda ya san abin da ke tsakanina da ke, Mom ta sani, amma wani abin haushi wai Husna take kowa. Wai ta kaɗai ta sani, ke ga ki mai bestie ko? Ni ma ina da bestie, in short besties, amma still I told my parents, balle ke mace. To ni dai ba zan ƙara zuwa ba, sai dai in kin kira ni kin sanar da ni in tura, amma ban ƙara zuwa, ana yi min kallon mara aikin yi." Yana kaiwa nan ya fara takawa zai fita. Tafi Ihsan ta bi bayan shi da harara ta yi tana, "Ayya, zan iya zama da wannan bawan Allah kuwa, mutum sai faɗa. Yana magana kamar wani babana," ta faɗa cikin ranta. A zahiri ta ce, "Kada Allah ya sa ka dawo," ta faɗa da ɗan ƙarfi yanda zai ji. Jiyowa ya kalle ta, "Haka dai kika ce ko? Ba matsala, daman ba so na hake ba, haka nan kika sa na yi ɓata lokaci na."
Zai ƙara wata magana ta shigewar ta gida tare da ɗaukar lemun da ta ijiye mishi ta kai cikin kicin ta maida cikin firij. Sannan ta hau sama. Tana shiga wutar ɗakin ta kunna, ta ga Husna ƙudundune cikin blanket kamar mai bacci, kuma idon ta biyu. Ihsan cire kayanta ce ta ɗauko kayan bacci ta saka, ta zauna bakin gado. Ta ɗan taɓa ƙafar Husna a hankali. Banza ta da ita kamar ba ta jin ta. Ƙara taɓa ta ta Husna ta ɗan yi motsi kamar wacce aka tada daga bacci. "Babe, please tashi ki bani shawara," ta faɗa a hankali. Husna miƙewa zaune ta tana murza idanuwa don kar Ihsan ta gane ta yi kuka. Idanuwanta sun yi ja saboda kuka, amma Ihsan ta yi tunanin saboda baccin da ta tada ta ne. "Sorry, na katse maki bacci," ta faɗa tana hayewa kan gadon. "Ba matsala," in ji Husna. "Me za ki faɗa min?" ta tambaye ta. A hankali Ihsan da ta yi balance kan gado ta fara cewa, "Ayan yana son turowa." Husna ji ta kamar an soka mata mashi a zuciyarta. Amma da yake shaiɗaniya ce, sai ta saki murmushi wanda ko throat ɗinta bai kai ba balle cikinta. "Kwanan nan? Ni ma abin da na faɗa mashi kenan, amma yau har fushi yayi da ni. Wai in ban faɗa wa su Dad ba bai ƙara zuwa nan." Da sauri Husna ta ce, "To me kike jira? Kina da komai, ga kayan furnitures da komi da komi. Kawai ki faɗa masa mu sha shagali." Ta faɗa tana girgiza bobs ɗinta kamar gaske. "Wallahi sai mun tada garin Kano da jazz," ta ci gaba da cewa. "Amma ni fa it is too urgent. Duka yaushe muka san juna, ina tsoro kar a ce wani abu nawa yake so." Husna kallanta ta yi, You are dreaming too fa," ta faɗa cikin ranta. "I don't think so. Yana son ki da gaskiya. Kawai ki bashi lokaci." Shiru Ihsan ta yi, sannan ta fara cewa, "Har cewa ake ba zai ƙara zuwa ba sai na kira shi na ce ya turo. Kawai dan ya lura na damu da shi. Dan ya san kawai ina son shi," ta faɗa tana kwantawa. Kallon bayan Husna ta yi ta wulla mata harara, "Kuma a haka zaki rabu da shi? Ko kuma a haka zai rabu da ke? I will make sure sai ya tsane ki, kuma ke ma sai kin tsane shi," ta faɗa cikin ranta tana kwantawa tare da juyawa Ihsan baya. Wasu hawayen na zubowa. Da sauri ta goge su tana tunanin ta ma daina ɓannar hawayenta, tunda dai ta san nata ne shi Ayan ɗin. Ayan yana tafiya yana surutu shi kaɗai. Allah ya taimaka dare ne, da an ce baya cikin hankalin shi. Ya sha ganin Salma da Samira suna sharing love life ɗinsu da Umma. Wani lokacin har bedroom ɗin Umma yake tar da su suna ba wa Umma labarin waɗanda suke so da ƙauna. Amma wai duk yawon nan da yake iyayenta ba su sani ba. Salon a ɗauke ni ɗan iska. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.